To fa, yanzu-yanzu hukuncin da ECOWAS ta yanke a kan ƙasar Nijar, wanda babu shakka take ganin shi ne daidai. Wanda babu shakka ECOWAS ta tabbatar da cewa ba komai ta yanke a kan ƙasar Nijar ba sai illa abu guda ɗaya, wanda babu shakka ta bayyana cewa sojojinta su shirya domin yaƙar ƙasar Nijar ɗin a wannan lokaci, tunda ta ƙi bin abin da ta ba ta umarni, wanda babu shakka idan baka manta ba, ƙasar Nijar ta bayyana cewa ta yi fatali wato da dukkan wani hukunci da dukkan wani wato takunkumi da ECOWAS ta sa masu, wato sun cire sun yar, domin babu shakka a wannan lokaci suke son cin gashin kansu. Wanda kuma babu shakka idan baka manta ba, ƙasar Nijar ta bayyana cewa a shirye take domin yaƙar ECOWAS domin karɓar cikakken 'yancinta, wanda ita ma a yanzu zaman da ECOWAS ta yi na ƙarshe ta tabbatar da cewa dukkan wani sojanta ya shirya domin yaƙar ƙasar Nijar ɗin, wanda ita ma ƙasar Nijar ta bayyana cewa a shirye take domin yaƙar wato wannan domin yaƙar ECOWAS. Wanda babu shakka mai sauraro, wasu suna ganin cewa babu shakka yaƙi tsakanin ECOWAS da kuma ƙasar Nijar ba wai abu ne mai kyau ba, wanda ya babu shakka da ya kamata a ce su zauna domin su sulhunta kansu, domin babu shakka yaƙi zai iya kawo rushewar tattalin arziki da kuma wato asarar rayuka na jami'ai da kuma talakawan ƙasa, wanda babu shakka zaman lafiya da shi aka zauna aka yi sulhu ya fiye alkhairi. Wanda babu shakka ba komai ne ya sa wannan za a yi yaƙi ba sai illa ƙudurin ECOWAS a kan Nijar ba komai ba ne sai illa wato suna so su maida wato Muhammad Bazoum zuwa kan mulkinsa, wanda yanzu aka ɗora Janar Tchiani. Wanda ita kuma ƙasar Nijar ta bayyana cewa babu shakka ba za ta iya sauke Janar Tchiani ta maida Muhammad Bazoum zuwa kan mulkinsa ba. Gyara zama mai sauraro domin ka ji abin da muke tafe da shi. Amma kafin sannan muna roƙonka da idan yau ka fara shigowa tashar nan tamu mai albarka, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. To amma mai sauraro, kana ganin wannan ƙasa ta Nijar za ta samu galaba a kan wannan yaƙi? Domin idan ka duba za ka ga cewa ƙasar Nijar tana da confidence ɗin yaƙar wato ECOWAS a wannan lokaci, inda ita ma ECOWAS take ganin cewa babu shakka wannan lokaci za ta yaƙi ƙasar Nijar ɗin, tunda ta ƙi ba ta gudunmawa akan abin da ta nema ta yi mata. Wanda tuni wannan batu ya ɗau ɗumi, inda da dama daga cikin mutane suke ganin cewa ya kamata a zauna zaman sulhu tsakanin ƙasar Nijar da kuma sojojin ECOWAS, domin babu shakka bai kamata a ce a Afirka a ce ƙasashe suna rigima a junansu ba. Wanda babu shakka wasu suke ganin hakan ba riba ba ne, amma da zama aka yi aka sulhunta tsakanin ECOWAS da kuma ƙasashen da za su yaƙi ƙasar Nijar ɗin, to da hakan ya fi, amma da wannan rigima ba ta da.